Dodon Kogi, babi na uku. Dodon kogi ya fito daga cikin ruwan da murya mai ƙarfi kamar ta aradu. Mayaƙan ƙauyen Maliya sun tsaya a bakin rijiya da farfaɗiya, suna kallon yadda wannan halitta ke gabatowa cikin fusace. Ruwan kogin ya yi ƙara, yana ta ƙara kamar yana faɗi, alamar cewa halittar ta zo ne da cikakken kuzari da ƙarfi. Ɗangoshi, da zuciyar jarunta, ya umarci mayaƙansa su jira. A nan ne suka buɗe musu dabarar tarko mai zurfi da suka gina da buɗaɗɗiyar ƙasa a bakin kogin. Wannan shine farkon mafita da suka shirya don tunkarar wannan mugun halitta. Amma zuciyar Ɗangoshi na cike da shakku. Ba su san da wannan tarko zai yi tasiri akan dodon ba, domin ba kowa ba ne sai dai tsafin Sarki Gajimare ne ya haife shi. Dodon ya tsaya a bakin kogin yana ƙare musu kallo da ido mai cike da haske da kuma tsoro. Ya kalli mayaƙan kamar yana gano irin ƙarfin da suke da shi, sannan ya saki mugun murmushi wanda ya bayyana shi kamar wani abu ne da aka ɗora masa mai ƙarfin sihiri. Lokacin da dodon ya fara matsawa kusa da tarkon, Zainabu da sauran dattawan ƙauyen suka ci gaba da karanta addu'o'in tsarki, suna fatan samun nasara a cikin wannan gwagwarmaya. Dodon ya kai ƙafarsa kan tarkon, amma sai ya tsalle da mugun ƙarfi zuwa gefe, yana gujewa tarkon da kuma keta tsafinsu. "Ba za ku iya min komai ba," dodon ya yi kuka da mugun ƙarfi, yana tura mayaƙan baya da ƙarfin sauti daga bakinsa. Ɗangoshi ya san cewa abu ya ƙara tsananta, bai da sauran lokaci don ya bar mayaƙansa a cikin damuwa, don haka ya kalli Sani Gimba, wanda ya ƙware a harkar ƙirƙirar dabaru. "Sani, lokaci ya yi da za mu fito da makaminmu na ƙarshe." Sani Gimba ya yi sauri ya fita, sannan ya dawo da wani abu mai kama da wani dogon garkuwa da ya haɗa da ƙunƙuman ƙarfe. Wannan garkuwa aka ƙirƙiro musamman don ya tunkari dodon da kuma tsaron mayaƙan daga tsafin da yake zuwa daga jikinsa. Sun shirya da mayaƙan kuma sun fara motsawa don sake fuskantar dodon. "Ku tsaya tsaf," Ɗangoshi ya umarci mayaƙansa yana saka su daidaita jikinsu da garkuwa. Dodon ya sake kai hari da wasu tsalle-tsalle na ƙarfin tsafi, amma mayaƙan sun rufe kansu da garkuwar ta ƙarfe, wanda ya tsayar da tasirin tsafin. Sun yi tsayayyar daga harbinsa na tsafi, sannan suka fara gabatowa kusa da shi don su fara tsinke masa ƙarfinsa. Zainabu, Hajiya Inna da sauran matan ƙauyen suka ci gaba da tsayawa da addu'o'i. Sautin addu'a yana tashi yana ƙarfafa mayaƙan, yana rage tasirin tsafin dodon a kansu. A ƙarshe, Ɗangoshi da mayaƙansa sun cimma nasarar kutsawa har dodon ya fara raguwa cikin ƙarfinsa. Amma sai suka lura cewa ba dukan shi ne zai kawo ƙarshen matsalar ba, saboda akwai wata matsalar tsafi daga Sarki Gajimare wanda zai iya ɗaukaka matsalar nan gaba. Lokacin da dodon ya kusa faɗuwarsa, sai wani sauti mai zurfi ya fito daga cikin iska. Wani saƙo ne daga Sarki Gajimare. "Kun ci nasara da dodon, amma ku sani kuna tsaka da ƙaton yaƙi, zan sake aika wani mugun abu nan gaba ba da daɗewa ba." Ɗangoshi ya kalli mayaƙansa, duk da nasarar da suka yi da dodon, sun fahimci cewa abin da ke gabansu shine mafi girma daga abin da suka taɓa fuskanta a baya. Wannan yaƙin na gaba zai zama jarrabawar zuciyarsu, hikimarsu da ƙarfin tsayuwarsu. Sun tafi cikin farin ciki, amma kuma cike da damuwa da tsoron gaba, domin sun san cewa yaƙin da ke gabansu ya zarce na yau.